Alaika salam.
Ina wuni?
Lafiya, ya aiki?
Da godiya.
Nufa.
Sannu.
Ya mutanen ku?
Kalau kalau.
To mutanen ku yanzu haka inda suke yin su yi daidai kenan.
To kai kana ina?
Ina jeji.
Ah, wani jeji?
A jeji da kun zo kuna bi mana yara a jeji, dama ba na gida.
Kai kana ina din?
Ni na jeji kawai din da kun bi kun wuni bin sa na ke yau.
Kai.
Eh.
Abun da kun yi daidai ko?
A'a, to kai mutumi na, ka duba ka gani tsakaninka da Allah, mu muna neme ku da rikici.
Ah, to mu ba kuna zon kuna kiwo nan ba, ba ina ringa yi muku gargaɗi ba.
Bari.
Eh.
Kana ji?
Ina yi muku gargaɗi, amma kun ce wai gargaɗi wanda ina yi muku wai ba kyau.
Kana ji?
Eh, ina ji.
Mu fa har tsakanin da Allah ku mutanen ke ba mu ganku da laifi, kana ji?
Eh.
Mutanen ku na ciki su ne suke zuwa suna ruɗe ku, suna jawo maku wannan abu.
To.
Kana ji?
Eh.
Sanaken mu suna kiwo, kun zo kun kafa tuta, waken soyan nan da aka ci, kun san wannan waken soya ko yaya aka yi ba zai yi ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa, sai ku yi haƙuri da wannan waken soya, iyakan shi ne kawai. Yaran nan da mu yi masu magana, mu yi masu magana, sun fi su ji. Kana ji?
Eh.
Mai kuda su bari wannan waken soyan, sun je sun ci waken soyan, sai ku yi haƙuri ku manta da wannan waken soyan. Kun ce a'a, ga gonan ɗan babanka nan, wannan na manta sunan shi ma, an kine waken soya da dawan an kine tun da bazara ya zo an kine.
Kai.
Ba wanda ya ce.
To.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa, amma ku mutanen an sun ruɗe ku, kun zo sun kafa tuta a cikin can, sun je sun kashe yaro, sun cire kai, sun ruɗe ku, kuma kun cewa a'a, wai za ku zo ku kafa tuta ku kore mu a jeji, ku hana mana kiwo. Tun da bazara rikicin nan da aka yi ta waje guma yangon nan, akwai abin da ya faru a unguwanku?
To, babu.
Akwai wanda ya zo kwanta ya kashe mutum dan huke?
A'a.
To sai ku bi ku duba wannan, mu muna riƙe maku amana, ku ba ku riƙe amana.
Mu muna riƙe amana.
A'a, wallahi kun sake amana, kun sake amana tun da sanaken mu suna kiwo, kuna gudu kuna zuwa sanaken mu. Sai karan jiya yaran ku har suna nuna mana bindigogi. Kana ji?
Bari in faɗa maka wani abu.
Eh, ina jin ka.
Ka sai Iliya?
Eh.
Musa?
Duk na san su.
Ka sai wanda suna su ne suna sa muku, suna rudin ku. Kaga wannan abu ba?
Eh.
Muna son zaman lafiya, ko ba haka ba? Ko ina suna zaman lafiya, ko ba haka ba?
Eh, Ina jin.
Ka gan wannan abu.
Eh.
An ce wai mu ne mun sa ko sojoji ne sun sa?
Da farko sojoji ne sun sa, amma daga baya kun koma ku ne kun zo kun sa wannan tuta, kana ji? Ku ne kuna wuni a wurin.
To ka ji ba?
Eh.
Muna tare da su.
To.
Eh.
To kuna tare da su, sai gari yaya?
A'a, muna zauna tare da su ai, muna wuni a wuri ai.
To su sojojin in za su zo mana, lokacin da suke zuwa mana suna fito daga gidaje su zo su kore mana shanaki a jeji, kana ji?
Eh.
Yawwa, to su mun gan su, mun san su, ko ba haka ba? Eh, amma ku yanzu sai ku fito da bindigogi kuna kore mana shanaki, inda kun samu ku fa za ku kashe mu. Mu fa mu riƙe maku amana, sai mun duba mun gani sai ku ba ku da amana.
To ka sai wani abu?
A ban sani ba, sai ka faɗa.
Ka gargade yaranku, ni ma zan gargade yaranmu.
In ka na san ka yaudara ne za ka yi, amma ni in na gargada yara na za su gargadu, amma ku na san in kun gargade naku ba za su gargadu ba.
A shine na ce ni na doka wannan amana, ni zan gargade yaranmu, ni kai ka gargade yaranku.
To in mutanen ku sun ce za su fito mana su zo, su suka so, in ba su zo ba su suka zo. Mun dai mun san wayan nan da aka kashe an ɗauka wannan waya, an kashe dan ta'adda ne, kuma ni ba na ciki, wayan su ne wanda sun dawo sun zo sun bani wayan, ba zan ɓoye maka ba.
To amma to ka ga irin
Don yau din ma akwai yaro da kun harbe shi a jeji.
Eh?
Akwai yaro da kun harbe shi a jejin, amma a hannu ne kaɗan, ya je asibiti kuma ya dawo yana gida.
Shine na ce irin wannan abu kun yi akwai kyau?
A'a, to ku ne kuka nema, abinda kuka nema kun samu. Mutanen ku, wannan mai jan fulan nan shine yake gudu da rana wai zai kama yaran mu a hannu. Kuma ni ma bana gida a lokaci.
A'a, to wa ya faɗa maka?